Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya. Ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokacin da kuma kasancewa a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda nake kawo muku shirye-shirye daidai gwargwado, musamman dai abinda zan ce ya shafi dambe, wanda kamar yadda mutane ke ta maganar kwana biyu ba a sharhi, ba a sharhi, to wasu abubuwa ne dai suka taso wanda suka hana sharhin, ba wai an bari ba, wanda daga ciki akwai matsawa wanda bai da wanda ke da wani ra'ayi na matsawa cewa wai Shagon Niga bai faɗin gaskiya, in ya zo sharhi son ran shi ne, a canza mana shi. Alamin ya ba da dama, ya ce babu matsala. Ni ma kuma na bayani, na ce idan dai har wani zai zo ɗan gurma da ya zo ya ci gaba da sharhin shi, ni za a aji sharhi ɗin kawai in share shi, sai ya ci gaba. Tsawon lokaci ba a samu mutum ɗaya da zo zauna ce zai wani zai iya sharhi ko kuma wata tattaunawa ba. To wannan mun ya yi haka ne ko shi Alamin saboda cire haƙƙi a mutum, aikin da yake ba albashi yake biya mai ba, mutum ne yana ya ƙoƙarin shi ne, wanda kuma yanzu idan mutum ka ce in bari a samu ba mu so ne, ok, to sai in ce zan bari ai ko misali, to in na ce na bari misali, su kuma wa'anda ke ƙaunata, wa'anda ke kira na suna jin tunanin kuma ba, shikenan sai in ƙyale masoyi na akan maki wanda daman na riga na san cewa babu yadda za a yi ba duk abin da mai a gaga ba zai yi ba. To da haka sharhi ya dawo sabo hul, insha Allahu, insha Allahu. Ba zan ce kullun dole sai mun ba, amma dai magana ta mu ɗauki kwana ma biyu ba mai sharhi ba, insha Allahu daga yanzu kuma mun ci gaba kenan. Saboda me? Saboda dama nan ku muke damar da aka ba da an ba da haya gagaci mafiya lokuta. Kuma ina ga muku, idan na yi shiri mutum a YouTube nake azawa, idan kana son challenging dina ne, ka je a YouTube din sai ka yi comment, amma ba ka biyo ni nan personal ka ce za ka aiko magana ba. Abinda na yi ni duniya ta na yada ta gani, wanda ina jinjina ga dukkanin masu kasancewa tare da mu, masu kallon mu ko ina cikin faɗin duniya, da ku nake alfahari wallahi dare da rana. Ina magana akan duk wanda ma zai so ne da wanda ma baya suna. Kullum ne dai abin da muke cewa Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar ya halitta nan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na haka shari'a an dawo sharhi kuma za mu ci gaba insha Allah yadda ya kamata. Zamanin wurin kuma akwai wasu abubuwa da kuma musamman na dambe wayanda aka buga, wayanda akan kwara biyu ne ma kawai nake so na yi magana a cikin dambaye wayanda aka buga jiya. Wato a Katsina an yi dambe da Bahagon Mai Takwasara da Dogon Messi, inda Dogon Messi a ya bige Bahagon Mai Takwasara ya bige Dogon Messi, wanda wannan shine kisa huɗu na huɗu da ya mai haka ne kuma na zuga kisa na huɗu da ya mai kenan yanzu. Yanzu suna kisa huɗu da babu ko ɗaya. Haka zalika sai idan aka je Kano, wato world number one, jarumin jarumai na wancan shekara ko da kuma na yanzu din, yadda alaƙalun makin na Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, inda suka buga semi final na damben gwamnan jihar Kano, inda ya doki 'Yar Mage ya yi mai kisan kai ba tsarata ne ba, kisa na rabani da yaro, wanda a wannan ya ba Alasan damar wucewa final, wanda idan ba za ku manta ba, last year ma shekarar ta wuce Alasan fa tare da shi aka yi final. Ina jinjina mai da dukkanin sauran waɗanda ke dai yan dambe masu ba da gudunmawa don dai ganin wannan ci gaba a wannan wasan ta ɗaukaka, wanda a ina kyautata kowa yanzu mafi yawa insha Allah idan na zauna ina yaba Alasan, na san za su fahimci maganar, saboda wannan kakar damben da aka dawo yanzu babu wani mutum wanda ke ji da wuta kamar Alasan. Ba sai na tsaya kirkirkirin a kashe-kashen da ya ba, iyaka dai ne abinda zan saka ku kalla gaba kaɗan yanzu zai zo da bayanai da sharhi kuma da fahimta ta ga damben, wanda a suna kisa su kuma suna kisa uku da babu ko ɗaya. Kafin in shiga cikin shirin ɗungurungum shine kamar yadda kuka sani akwai tasha ta Jaruman Dambe TV, wadda a ta ƙanina ce dukkanin Jaruman Dambe TV, wanda ya fito da wata hanya wadda zai riƙa zauna kullum a damben da aka yi kowace jiha, kamar yadda ake karanta labaran duniya, zai riƙa shi tare da bidiyo ɗin abubuwan da suka faru dukkanin wasan da aka yi cikin faɗin Najeriya.
Zai zo ya zauna ya faɗe ta, ba shari zai akanta ba, zai faɗi damben dai me nawar nawa wane suke da kaza, an yi dambe da wani da wani ne wuri kaza. Wanda ina muku albishir da wannan shirin na cewa ku kasance da wannan shirin a koda yaushe, saboda wannan shirin insha Allah ina kyautata cewa za ku yaba shi, wanda in ta ma tsamari har a Shamsu Shagon Niga kila za ku iya ganin wannan shirin. Don haka yanzu dai abin da zan ce, bari mu je makalla. Wanda zan fara da shi shine Dogon Messi daga baya, wato Dogon Messi da Bahagon Mai Takwasara. Ya so daga baya zan dora akan Alasan da Yar Mage, wanda zan ce mai ai kallo lafiya. A dambe na farko da aka fara yi tsakanin Dogon Messi, an fara damben ne a cikin garin Sokoto, wato damben a cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ya gabata, wanda a final ɗin Alasan ya bigi Shagon Kosi Layi. To amma wannan shine first round tsakanin su, inda wani abin mamaki duba da cewa a yanayin damben Dogon Messi, amma ba da moment ɗin da suka taka dambe da Bahagon Mai Takwasara, za a ga completely Dogon Messi kamar ya razana, kamar ko kuma dai ya, amma lalle lalle Bahagon Mai Takwasara bai ma daɗewa da Dogon Messi. Ina ga turmi ɗaya ke bige Dogon Messi ma. Damben su huɗu kuma kisa huɗu shi Bahagon Mai Takwasara ya yi ma a Dogon Messi. Wannan shine kisan na farko, shine kuma damben su wannan na farko a duniya. Banda shi ba su taɓa damba ko ina ba. Wanda a shi kan shi duba da damben gasa ne da komai, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda za ku gani, a shi Bahagon Mai Takwasara ya bige a Dogon Messi, wanda za ku ga shi Dogon Messi ba kafin ma dukan ya kawo a jikin shi ma shi har ya darje ya faɗi. Wanda waɗannan mutane da yawa ke dubin cewa tsoron Dogon Messi yake, tsoron Bahagon Mai Takwasara, wanda don ya kawar da tsoron wannan dambe shine na gaba wanda suka yi, wanda shi ma fa an yi shi ne a nan cikin garin Sokoto, gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, inda a shi kashi idan inda zan za ku gani, za ku ga kisan da aka yi. Dogon Messi ma ya je da kanshi kawai a kan tsorata, yana gudu sosai ba ma kaɗan ba. Wanda Bahagon Mai Takwasara yana da wasu tactics, dabaru na wasa wanda yake firgitar da mutum. Daga ciki akwai murza kanshi da yake ciro wani abu kamar ya na jefa. Yanzu ku duba ku ga kafin ma dukan ya kawo hannun, kafin ma dukan ya kawo shi Dogon Messi har ya je abin nan da kanshi. Wanda da yawa suke cewa tsoron shi ne yake wata yaba. Ni dai abin da sani, sun yi dambe ya bige shi. Wannan shine damben da suke na uku. Shi ma fa a cikin garin Sokoto ne aka buga wannan damben, wanda still kuma shi Bahagon Mai Takwasara ne a ya bige Dogon Messi. Kuma shi ka shi turmi na farko kai ko sakan 30 ma ba a yi ba ya ƙare da Bahagon Mai Takwasara. Wanda wannan abin yana ba mutane mamaki sosai, duba da a shi waye ma Dogon Messi a duniyar dambe, wanda a mutane ke tabbatuwa da cewa suka ta bayanin cewa lalle lalle Dogon Messi idan dai haka zai dambe da Bahagon Mai Takwasara, yana da wuya ya buge Bahagon Mai Takwasara. Wanda tsakani da Allah ko ni ina da wannan fahimtar. An jima ba a yi ba sai gashi kwatsam jeje ɗin nan aka yi wannan damben a cikin garin a Katsina. Lokacin da aka yi dubin mamaye Bahagon Mai Takwasara ya yi taushi iya taushi duba da kashe-kashen da aka yi mai. Amma dai abin da ya saba faruwa shine abin da ko a nan ɗin ya zo ya faru, wanda shi Bahagon Mai Takwasara ya bige a Dogon Messi, wanda wannan ke nuna cewa kenan yanzu tsakanin su ana kisa huɗu da babu ko ɗaya. Ka duba wannan damban ka ga Dogon Messi idan yana dambe da Bahagon Mai Takwasara, za ka ga ya cika gudu, yana nuna mu Bahagon firgita, yayin da shi kuma Bahagon ya kai amfani da wannan dama don daman ai a tafe yake. Bahagon Mai Takwasara kowa ya san damban shi, ya san da kun taka dambe a tafe yake. Bahagon Mai Takwasara ba zai tsaya wai wasu dubaru ne da kwalliya ba, shi da an taka kawai tafe yake. Da an taka dambe da Bahagon Mai Takwasara a tafe yake. Wanda shi kuma Dogon Messi za ta iya wannan ya tsorata shi ne ko wani abu, ni dai gaskiya a ba zan sani ba, amma dai abin da na sani ya mai a kisa huɗu. Wannan jiya jiya din aka ci a cikin garin Katsina, wannan shine kisa na huɗu din da ya mai, wanda wannan ke tabbatar da cewa ana kisa da ya huɗu da nan kenan da babu ko ɗaya. Kuma yanayin damben na faɗuwa ta Dogon Messi yadda take zuwa sauran wuraren, a nan ma ɗayan haka ta faru. Wanda kafin wannan damben aina muku program game da su kan yan gurma da wasu Daga cikinsu da ke ikirarin cewa Bahago Mai Takwasara bigewar da aka masa ai ya lalace ne, wanda ni kuma na yi tambaya akan cewa su kuma waɗanda ya bige baya a lokacin da ya bige su, su kuma lalatattu ne ko kuma yaya? In Allah na iko, kowa sai dai ya shiru. To jama'a, wannan dai shine bayanin a abin da ke tsakanin dogon Messi da kuma Bahagon Mai Takwasara. Wannan duk wanda insha Allah wani sai ya kalli wannan bidiyon kai tsaye, duk abin da aka faɗa ya fahimce shi. Yanzu wanda zamu shiga kuma ta gaba a halin yanzu shine na Alhassan da Yar Mage, wanda shi shi ba tare da wata ɓata lokaci ba, yana da kyau kawai in bari a shiga can mu ga yadda abubuwan suke, suma kuma ga bayanansa tafi. Mu kasance da Alhassan wurin wuri. Sai kuma jarumin jarumai, wato Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Damben su da Yar Mage na je ba shine na farko ba, kisan na uku ne wannan. Ga kisan nan, wannan shine na farko, wanda wannan damben shi kan shi a cikin garin Kano aka buga wannan damben, wanda Yar Mage duk wanda ya san shi ya san dan wasa ne mai tactics da kuma dabarun dambe. Amma me yadda dan ana ce ke cewa in ka ji an ce ba baya bauɗewa bai kwanto, bai yaran gama da dan sababi ba, yayin da wayannan dubarun ba su yi aiki akan Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ba, inda dai a nan ɗan Alasan ya kandame shi, inda ya yi kwance ya gaza tashi. Na gaya muku wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben Kano a tsakanin shi Yar Mage ɗin dai, la ilaha illallah, da Alasan ɗin. Wannan shine kisa na ɗaya. Haka zalika ya bige shi a ciki, ya bige Yar Mage a cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda nan ma ɗan abin da ya faru shi ya faru, wanda shi fa Alasan yana amfani ne da ƙwarewa da sauransu wurin dambe da Yar Mage, wanda Alasan a duniyar dambe yau abin da ake kiran fa Alasan, in ka zo dambe ya zo, in ka tashi dambe ya tashi. Kuma hakan ne dukkanin gidan damben da ke da Alasan lalle lalle shine da rayuwa, inda Alasan za ku ga ya yi amfani da ƙwarewa ya jefe shi kawai ya faɗi, inda Yar Mage abin ya ɓata mai rai, kamar yadda jiya ma haka aka yi, wanda Yar Mage yana baƙin ciki, ran shi na ɓaci idan aka bige shi, wanda wannan kuma kishi ne da kuma yadda da kai. Sai damben jiya, wanda tabbas tabbas wannan damben na jiya, abinda fake sunan wannan damben shine rabani da yaro, ko kuma a'a, Alasan ya nuna mai ya fi ƙarfin shi ne har abada, wanda ya sai da ya mai rugu-rugu, ya mai kace-kace, sannan daga ƙarshe ya bige shi, wanda wannan Alasan da shi Yar Mage a yanzu kuma suna kisa uku ne da babu ko ɗaya. Wannan damben shine semi final ne na damben gwamna wanda ake bugawa a cikin gidan damben Kano, wanda wannan ke tabbatar da cewa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya riga ya wuce final. Yanzu yana jira ne za a yi dambe tsakanin Bahagon Manca da kuma wani abu guda. Wallahi tallahi Yar Mage zai baka mamaki sosai, duba da yadda yake tsaye da kafa, duba da yanayin jikin shi da kuma Alasan. Wallahi tallahi babu wata magana, Alasan ya fi ƙarfin Yar Mage nesa ba kusa ba. Amma ka duba yadda Yar Mage ke ɗauki ba daɗi da manyan 'yan dambe. Sun yi da Garkuwar Cindo, kowa ya ga abin da ya faru. Sun yi da Autan Mamman, wanda daga Garkuwar Cindo har zuwa Autan Mamman yanzu babu wanda ya bige Yar Mage, wanda wannan still yana daga cikin nuna jaruntaka shi dai Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda babu a son rai, babu wata magana, dukkanin magana gaskiya tafi komai. A iskan da ke bugawa yanzu lokaci na Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ne, da shi da abokanan wasan su duka mu dai muna musu fatan alkhairi, kyakkyawan zato, kuma Allah ya sa a yi wasa lafiya a kuma ci aje ta lafiya. Idan an aje wasa kuma, Allah ya sa a samu abin da za a ci gaba da dayawa, wato jari kenan. Amma yadda Hausawa suka ce, laifin daɗi garewa. A madadin dukkanin waɗanda suka kalli wannan shirin, ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, kuma ina ƙara tunace ku ci gaba da bibiyar sharhin mu. Sharhi ya dawo sabo, za a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah, kuma ci gaba za a riƙa towa da su ba ci baya ba. Kuma daga gobe ku kasance shi ma a Jaruman Dambe TV da wannan shirin na Taskar Dambe. Duk wani dambe da aka yi Najeriya zai tattara shi, zai kawo muku maganin gaddama ko kuma wani abu. Duk wanda ba kuka ga bai kawo ba, ba haka din ne ba, duba da akwai waɗanda yanzu suke amfani da wani abu za su saka dambe wanda na kila an yi shekara ma da a nuna ma kamar na yanzu ne. To shi kuma insha Allah wannan shirin idan dai yana gabatar da shi, ba wanda ya sai zo kuma ya Bata ya lalata ma ƙwaƙwalwa ko kuma tunanin cewa ai na ga an saka dambe wuri kaza, wani da wani yau ne. To dan dai sauƙaƙawa wannan abubuwan wanda zan ce da nan zan ce ina godiya da Alhaji na Dogon Dila, Alhaji Ali Mai Zinari na garin Gwagwalada, na fi Dogon Dila, shi wannan ban san ma me zan ce mai ba, da dukkanin dai wayanda ke tallafawa don ganin waɗannan shirye-shiryen namu su ci gaba. To ni dai ina godiya ga kowa, mai yabo da mai zagi, ina muku fatan alkhairi. Wanda kamar yadda ku sani, ni Shamsu Shagon Niga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.